Matasa da siyasa.
Mai sauraro, barkanmu da kasancewa da kai a cikin wannan shiri mai suna Matasa da Siyasa. Shiri ne da yake duba irin gudunmawar matasa a siyasance tare da ƙoƙarin ɗabbaka demokuraɗiyya ba da gaba ba tun daga tushe, sai kuma ƙoƙarin ƙara wayar da kan matasa game da sha'anin rayuwa ta kowane fanni. Kana kuma shirin zai rinka leƙawa jami'o'i da kwaleji har ma da sauran makarantu domin jin irin wainar da ake toyawa a duniyar tafikar da jagorancin ɗalibai, siyasar ɗaliban har ma zuwa ɗarewa kan kujerar jagorancin nasu. A gefe guda kuma shirin zai rinka taɓin alli da ƙungiyoyin matasa domin jin inda aka kwana wajen jajircewa game da bunƙasa rayuwar matasan. Gidan rediyon Dala Muryar Zamani shine yake jimirin ɗaukar nauyin kawo muku shi domin dai ku kanku matasa. Wanda ni Ahmad Rabiu Jayan zan kasance riƙe da akalar shirin a kowane mako a kuma daidai irin wannan lokaci. Kuma za ku iya bibiyar mu ta shafinmu na intanet www.dalafmkano.com ko kuma ku bibiye mu ta shafinmu na YouTube Dala FM Kano tare da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook shi ma Dala FM Kano. Kafin mu tsunduma a cikin shirin, bari mu leƙa shafinmu na Facebook domin ɗaukar ra'ayoyinku kan wannan shiri tare da Aisha Shehu Kabara.
Saƙonmu na farko ya fito ne daga Nazifi FKD Kumbotso, wanda ya ce, "Mun ji daɗi da kuka ƙirƙiro wannan shiri saboda matasa suna bayar da muhimmiyar gudunmawa musamman ma a sha'ani na siyasa, amma daga bisani sai ku gani an manta da su." Shi kuwa Abdullahi mai Arsenal Garko cewa ya yi, "Masha Allah, fatan alkhairi a gare ku mai tarin yawa, tabbas wannan tasha mai albarka ita ce a ba sauraron mu a ko da yaushe, muna jin daɗin kasancewa tare da ku." A nasa ra'ayin shi kuwa Bashir N Imam cewa yayi, "Wannan shiri muke buƙata domin kuwa a samar da tsaftatacciyar siyasa daga tushe. Muna tare da ku da FM, Allah ya saka da alkhairi." A ra'ayin Abdul A Dorayi kwa cewa yake yi, a gaskiya ya kamata a riƙa baiwa matasa damar tsayawa takarar shugabanci a kowane fanni domin a fafata da su a wajen mulkin ƙasa daga kan kansila har zuwa shugaban ƙasa, domin yin hakan zai sa matasa mu ma mu san kanmu. Shi ma Hamisu Bala Tsamawa cewa yayi, "Assalam, a gaskiya mun ji daɗin wannan shiri, duba da zai duba ne akan mu matasa, fatan za a maida hankali wajen wayar mana da kai akan yadda 'yan siyasa suke amfani da matasa wajen cimma buƙatar su." Ita kuwa Kallabi Tsakanin Rawuna a nata ra'ayin, wato Murja Umar Kufa, cewa ta yi, "Assalam, fatan alkhairi a gare ku, muna murna da sababbin shirye-shirye, Allah ya ƙara basira, amin." Ra'ayin da za mu karkare da shi kuwa ya fito ne daga Amina Adamu Malam Madori, wanda ya ce, "To muna fatan wannan sabon shiri zai taimaka wajen haskawa matasa hanya mai ɗorewa ta siyasa."
To an gaishe ki Aisha, kuma kamar yadda muka alkawarta wa mai sauraro, shirin Matasa da Siyasa a wannan makon zai yi duba kan batun siyasar ɗaliban ƙaramar hukumar birni da ke nan jihar Kano. Sai dai kafin sannan bari mu leƙa zauren majalisar matasa ta ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta ECOWAS da ta gabatar da wani ƙwarya-ƙwaryar taron ƙara wa juna sani kan sha'anin matasa ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar matasan ƙungiyar, wato Honorable Sidi Muhammad. Taron da ya gudana a ƙasar Gini, wanda bisa al'ada duk shekara kundin tsarin mulkin majalisar matasan ta sanya duk ranar 5 ga watan Oktoba da kuma na 5 ga watan Afrilu domin zama ɗan karɓar bayanan ci gaba ko akasin haka daga majalisar matasan. A yayin wannan zama dai masu ruwa da tsaki na majalisar matasan sun tattauna batutuwa musamman kan abin da ya shafi zaɓen shugabancin ƙungiyar wajen ganin cewa an gudanar da zaɓe na gaskiya ba tare da samun wani tsaiko ba a majalisar matasan. Kazalika a wannan taro an tattauna batun yadda wasu matasan ƙasashen Afirka suka rasa ayyukan yi da kuma fadawa cikin halin matsin rayuwa sakamakon zuwan annobar corona. Wannan dai wata sanarwa ce da muka samu jim kaɗan bayan kammala zaman taron ganawa da juna da majalisar matasa ta ƙungiyar ECOWAS ta yi a Litinin ɗin makon jiya. Hatta a yankin North Korea, wato Koriya ta Arewa, idan muka yi duba kan yadda tsarin shugabancin ƙasar ke wakana, jagoran ƙasar Kim Jong-un ya karɓi mulkin ƙasar ne a shekarar 2011 bayan mutuwar mahaifinsa.
Ƙasar Koriya ta Arewa dai ana ganin ita ce ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki, musamman na makaman zamani, wanda kuma aka haƙƙaƙe cewa wannan ci gaba ya samu ne ƙarƙashin jagorancin matashin shugabansu, wato Kim Jong-un. Haka kuma batun ciyarwa da kulawa da 'yan ƙasa, ƙasar Koriya ta Arewa na cikin sahun gaba, sai kuma ƙoƙarin daƙile cin hanci da rashawa, wanda dukkanin waɗannan abubuwa ana ganin yana da alaƙa da jinin samartaka da shugaban ke tattare da shi. Kim Jong-un dai ya gaji mulkin ƙasar Koriya ta Arewa ne daga mahaifinsa Kim Jong-il da ya mutu a shekarar 2011. A lokacin yana jagorancin wata jam'iyya mai suna Workers Party of Korea, inda ya fara jagorancin ƙasar Koriya ta Arewa a ranar 17 ga watan Disambar 2011. Sai dai kuma a nan ƙasa Najeriya ana ganin mafi yawan lokuta akan bar matasan a baya, musamman yadda matasan kan zuƙe tare da ƙin shiga cikin harkokin siyasar ƙasar domin a dama da su. Wala Allah hakan ce ta sanya matasan kan yi ƙoƙari wajen nema wa kansu mafita, musamman ta fuskar jibintar harkokin ɗaliban yankunan su. Ala kulli halin, ana ganin mafi yawan ɗaliban yankuna kan yi wa kansu gata wajen ganin sun yi zaɓen wanda zai jagorance su ta fuskar ɗalibta. A mafi yawan lokutan kuma ɗaliban kan ware ɓangarori, wato sanatoci daga yankuna daban-daban, duka dai domin tabbatar da tsarin nan na demokradiyya, alabashi kowane yanki ya san ana damawa da shi. Idan mai sauraro zai iya tunawa, ko da a batun jagorancin siyasa akwai ɓangaren majalisar zartarwa da kuma sanatoci da na wakilai, sai kuma majalisun dokoki a jihohi. Su ma kansu ɗaliban sukan gwada irin wannan tsari, sai dai kawai a wannan gabar matasa ne zalla, domin kuwa ana ganin siyasar daga nan take farawa. Karamar hukumar birni a nan Kano kan zama wata babbar misali ga tafiyar jagorancin shugabancin ɗalibai, inda a karamar hukumar birnin makonni 2 da suka gabata ɗaliban karamar hukumar sun gudanar da zaɓen shugabancin ƙungiyar, wanda kafin zaɓe bisa al'ada ana gudanar da yaƙin neman zaɓe, alabashi su kansu masu zaɓen su san wa za su zaɓa. A wannan karan ma dai da yake ana batun ɗabbaka tsarin demokradiyya ne, ɗaliban sun bi shi kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya bayar da dama. A zantawar mu da sabon jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar ɗaliban ƙaramar hukumar birnin, wato Comrade Usman Shehu, ya bayyana mana matakan da ƙungiyar ɗaliban ta bi wajen gudanar da yaƙin neman zaɓe har zuwa gudanar da zaɓen.
Tun daga farko dai akwai 'yan uwan ɗalibai, su ne wanda za su yi wannan zaɓe, za su zo gurin wannan zaɓe. To an sa tsari, alhamdulillah, yadda kowane ɗalibi zai zo da admission letter ta makaranta, zai zo kuma da indigene form. Wannan shine kamar wannan inda zai baka dama mu gane cewa kai dan municipal ne kafin ka zo ka yi zaɓe ma. Kuma sannan
Kafin zaɓen, wai misali wajen yaƙin neman zaɓe, ta yaya aka kuka bi cewa ni na fito takara kaza, ku zaɓe ni, ni ina da kaza, ku zaɓe ni? Ya aka kuka yi, wani hanyoyi kuka bi wajen ganin cewa kuma fara bibiyar irin mazaɓu kala-kala da suke cikin wannan ƙaramar hukuma?
To alhamdulillah, ka san in mutum zai fito zaɓe yana fitowa ne tun daga ward ɗinsa. Daga nan mutane suka fara sanin ka har zuwa ka je zuwa wani ward ward ɗin. To alhamdulillah, gaskiya mun bi tsari yadda ya dace, saboda mun samu yan uwan ɗalibai tun daga ward ɗin wanda suka taya mu yaƙin neman zaɓe, wanda daga nan muka je muka yi fasta, muka yi abubuwa, muna introducing kanmu in mun zo da makarantaka da waye. To gaskiya alhamdulillah.
Irin yadda 'yan siyasa suke yi kuma haka kuke yi, a je da mota ana rali?
Ka san mu ɗalibai ne, saboda duk abin da aka ce ɗalibi ana buƙatar nutsuwa, kuma a gane cewa kai wannan cikakken ɗalibi ne. Wannan ta wannan hanya muka bi, wanda za mu je mun yi gida-gida, majalisa, da inda muka san akwai 'yan uwan ɗalibai, mun je mun fito da su. Alhamdulillah, an zo an yi
Da daddare kenan ko da rana ko kuma da safe?
To ai shi ka san yaƙin neman zaɓe kowane lokacin aka riga aka shige shi, ba wai sai safiya ba ko rana, dole ne tun daga safe har dare ma muna zuwa wajen 'yan uwa da abokan arziki ɗalibai.
Ga misali yanzu a matsayinka na wanda ya samu nasara a wannan ƙungiya, wasu hanyoyi kuka bi? Hukumar zaɓe kuka gayyato ta zo ta kula muku da zaɓen, ko kuma a'a wasu ne daban kuka naɗa matsayin su ne turawan zaɓen?
To ka san ita wannan ƙungiya akwai ta shekara wajen 11 kenan ana magana. To tabbas akwai ELCOM committee wanda su suke gudanar da zaɓe, wanda su suka shirya zaɓen su da komai da komai. Muka je muka sai form, aka yi interview, har ya kai ga idan ka sami interview ma sannan za a baka ma ka shiga cikin wannan 'yan takarkaru na zaɓe. Su ne suka shirya komai nasu da duk wani tsare-tsare.
Kuna da dattijai kenan ƙungiya?
To alhamdulillah.
Wanda ake kiransu kamar senate kenan a ƙungiyar ku?
Eh, akwai su, akwai sanatoci ma wanda aka zaɓa yanzu haka ma su kansu wanda za su wakilci kowane ward. A kowane ward da yake na municipal muna da ward 13, a kowane ward akwai sanatoci guda biyu.
Sannan akwai kuma zaɓaɓɓe, saboda ta kowane ward mun rarraba abin ne, saboda shi duk abin da za ka yi ana so ka yi adalci a rayuwa. Mun fi so kowane ward muka ɗauka a cikin wannan tafiya tamu da team ɗinmu, muka ba wa kowane ward ɗan takara wanda matsayin da zai fito.
Saboda ko ina su je ana dama da su.
Yau wato ai shine babban adalci shi a rayuwa, ko ina ya san cewa akwai wakilinsa wanda zai wakilce shi a wannan tafiya.
Ƙungiyar ta kun kafa ta ne domin samar da demokradiyya tun daga ƙasa, ma'ana su ma ɗaliban sashi da aƙidar demokradiyya, ko kuma kawai kun kafa ta ne saboda watakila cimma nasara iya ta ɗalibai kawai?
Ka san shi in aka ce ɗalibi, ba wanda yake duba sai ɗan uwansa ɗalibi. To mu abin da muke fata shine duk abin da zai zo daga ɓangare wajen ɓangaren gwamnati ne ko daga wani ina zai zo, taimako ne daga wajen masu hannu da shuni wanda suke wannan jiha tamu da kowa ma daga ina ne, muna so da ƙarfinmu da jajircewarmu insha Allah ɗan uwanmu ɗalibai muke so mu karɓowa.
Ya batun samar da demokradiyya a ciki?
To alhamdulillah, ai tun daga zaɓe ma aka fara samar da dimokuraɗiyya a ciki, tunda an yi zaɓe da Islama, kowa ya zo daga cikin ɗalibai ya zo an yi free and fair election.
Amma asali fom ne ake bayarwa ka zo ka siya, ko kuma watakila tun da ɗalibai ne kawai rarraba muku ake yi?
A ai duk wanda zai fito ya tsaya ɗan takara dole ne zaka sayi fom. Wannan fom wanda zaka siya shine wanda zaka nuna kana da wannan na soyayyar shi kanshi zaka iya tsayawa matsayin takara.
Ya zuwa yanzu misali, wane yunkuri wannan ƙungiyar taku take yi domin ganin cewa ɗaliban ƙaramar hukumar birni sun samu nasarar da suke nema a dukkanin matakin karatu?
Ok, to alhamdulillah, ka san mu yanzu in Allah yadda ranar Lahadin nan 4 ga wata za a rantsar da mu a matsayin mu ne shugabanni na ɗalibai na hukumar birni. To daga nan Allah yadda za mu fara shirya tsare-tsare duk wani ci gaba da muke fatan mu kawo Kano Municipal insha Allah, insha Allah da ɗaliban da suke cikinta.
Tattaunawar mu kenan da sabon jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar ɗaliban ƙaramar hukumar birni. Bayan kammala karɓar rantsuwa daga mahukuntan ƙaramar hukumar, wakiliyarmu Aisha Shehu Kabara ta zanta da sabon shugaban ɗaliban, Kwamar Nafi Abdulaziz Zaitawa, domin jin irin jajircewa da zai yi wajen nema wa ɗaliban ƙaramar hukumar mafita.
Za mu tallafa harkar ɗalibai ta municipal local government insha Allah. Muna so ɗalibai su zamana murya, za mu jagorancin Allah yadda murya ɗaya ta ɗalibai. Da murya ɗaya a municipal za a ke magana ta ɗalibai insha Allah. Sannan kuma in Allah yadda mu dai satin ward nan da muke da su na municipal, in Allah yadda kowace ward za ta san ana yi, kuma za mu haɗa kan gabaki ɗaya matasa ɗalibai na municipal su ba mu haɗin kai tare, mu aiki tare, tun da kishin su su ma ciyar da ƙaramar hukumar birni ne gaba. To mu ma muna son haka ɗin, su zo mu haɗu tare mu kai inda ake so a ci nasara.
Da yake an ce siyasa ba da gaba ba, kuma ƙoƙarin tsarin ɗabbaka demokuraɗiyya tun daga tushe ya sanya mu tuntubar tsohon mataimakin shugaban kuma mai barin gado Kwamarat Sa'idu Salisu Jarma kan koyaya suka kalli wannan zaɓe.
Zaɓe alhamdulillah an yi zaɓe lafiya lau, kowace mazaɓa ta samu wakilai kuma kowa sun zo sun kaɗa ƙuri'unsu a yanda ya dace kamar yadda ƙungiya ta bada dama constitution, ka zo da ID card da kuma indigene form. ID card shi zai tabbatar kai ɗalibi ne, indigene form kuma shi zai nuna kai ɗan asalin ƙaramar hukumar birni. Don haka an yi zaɓe lafiya kalau, ba wani problem. Nan masallaci firamare ita ce santa a birni. Wancan zaɓen da aka yi shekara 12 da ya gabata a can gidan makama aka yi. Yanzu kuma sai aka canja aka ce me a yi shi a cikin gari, shi zai zama santa ga kowa. Bai wanda ya da sharaɗa nisa ba, bai kuma yi wanda ya da kajaka da nisa ba. Nan shine kamar tsakiyar cikin birnin Kano Municipal. Shi sa aka kawo zaɓe birni domin ya fiye kowa sauƙi. Wanda suke ganin kuma suna da ƙorafi, ai zaɓe ne. Idan mutum yana da ƙorafi in ya shiga zaɓen an wani abu na ƙorafi, akwai kotu ta ɗalibai wacce take duba harkar ɗalibai. Wannan ƙungiya tana da ita, tana ɗalibai masu karantar ɓangaren shari'a. Don haka akwai kwamiti da aka kafa wanda duk wanda yake da wani ƙorafi zai iya zuwa ya samu wannan kwamiti ya duba. Don haka an yi zaɓe lafiya ƙalau, an gama lafiya, mu mu samu wani ma ƙorafi ba in ban da yadda kake. Domin tun taltal da mun ba a fitar da gidan makama a nan layi zaɓe. Ka sani ƙungiya ta ɗalibai ce, ba ta wani mutum bace ko wasu mutane su kaɗai. Haka idan wani na da interest ko yana da wata buƙata, yana ganin buƙatar bata biya ba, to zai ta zuwa da maganganu kala-kala. Wannan shine, amma babu wani abu bayan wannan. Ni tun da nake a karamar hukumar ni ban taɓa ganin zaɓen da aka yi ma sahihin zaɓe nitsatsi wanda irin wannan ba. Kuma kana gani ga jami'an tsaro nan, ga hukumomi nan, ga wakilai observers from different local government, akwai na Ƙaraye, akwai na Sumaila, akwai na Nasara local government, ga sunan sun zo observers ne domin su ga abin da ake yi. Ga jami'an tsaro nan, ba wani problem a wannan zaɓen. Kuma akwai wanda ke ganin akwai wani ƙorafi, to kamar yadda na faɗa maka, akwai majalisa ta ƙungiyar ɗalibai ta masu karantar ɓangaren shari'a, Zai iya zuwa ya gabatar da ƙorafinsa a wurin su, su kuma za su duba insha Allah.
Hatta daga ɓangaren ƙungiyar ɗalibai ta arewacin ƙasa ma sun saka idanu a wannan zaɓe domin ganin yadda zai wakana, kuma sun nuna gamsuwarsu game da yadda zaɓen ya gudana, kamar yadda tsohon shugaban ƙungiyar ya bayyana.
Sunana Comrade Sadiq Abdullahi Yarima, tsohon shugaban ɗalibai na arewacin Najeriya na Nigerian National Association of Nigerian Students, kuma mai ba ma kwamishinan matasa da harkar wasanni na jihar Kano, Comrade Kabiru Ado Lakwaya, shawara kan harkar matasa da kuma harkar ɗalibai. So alhamdulillah, duba da yanayin da na zo wurin zaɓen nan yau a wannan makaranta ta primary ba masallaci primary nan kasuwa kusa da kasuwar Rimi, na zo na samu an samu cikakken conducive atmosphere, wato an samu cikakken yanayi mai kyau, kuma an yi zaɓe peacefully and credible election. Ana tunanin ko da wani ba hayaniya ba komai, ga jami'an tsaro musamman police da SSS da civil defense da vigilantes, kuma ga ɗalibai sun fito sun yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Allah ci kuma ga sha an fara masu operating na ballot paper, za a fara counting akan wanda Allah kuma ya ba nasara yanayin zaɓe. Akwai takardu da suka zagaya musamman na ofis ɗin su hukumomin zaɓe. Na ga akwai takardar aka tura area commander da kuma wanda yana da controlling din DPOs wurin guda huɗu, na san shi ba su directives. Kuma akwai na ga CC ɗinta na gani, akwai ta SSS, akwai ta shi kansa executive chairman da aka yi CC, akwai civil defense, akwai vigilante. Kuma kaga wannan yayi sabin cewar wannan ƙungiya ta tura sako da kuma venue da suka dinga ta turawa akan cewar masallaci primary nan kasuwar Rimi a nan za a yi zaɓe. Allah kuma cikin sa na ga abin ya zagaya sosai, har social media sun ta sanarwa inda za a yi zaɓe. Amma dai normally dai kamar yadda su electoral committee na Kamusa, wato Kano Municipal Student Association, officially nan suka sanar cewar za a yi zaɓe a yau kenan. Wannan venue din da ake zaɓe na masallaci primary.
To amma da yake batu ake na matasa, shin ko yaya ma'aikatar matasa ta jihar Kano ta kalli wannan zaɓe tare da rantsar da shugabannin? Ga kwamishinan matasa na Kano, wato Honorable Kabiru Ado Lakwaya.
Na farko, wannan zababbun shugabanni na karamar hukumar birni, tun daga lokacin da suka fara shirye-shiryen zaɓe, tsofaffin shugabannin sun zuwa ofis sun same mu, sun ce akwai matsaloli da suka fuskanta kusan shekaru da shekara 10 da ta wuce ba a yin zaɓe a karamar hukumar birni. Kuma yanzu gashi gwamnati ta bujuro da abubuwa na alheri, ciki har da magana scholarship da empowerment da sauran abubuwan da suka shafi matasa, suna so a ba su shawarwari yadda ya kamata su gudanar da zaɓe. Su to wannan al'amari ne wanda ya shafe ku, amma dai mu ga yadda muka san ina constitution din suka nuna mana gashi, muka ce to ku je ku bi dukkanin dokokin da suke a shimfiɗa a kundin tsarin mulkin ku. Haka kuma suka yi, suka gudanar da zaɓe, wanda zaɓen nan an yi shi lafiya, an gama lafiya. Ma'aikatan mu ta turo da wakilci, an tabbatar da zaɓen nan an yi bisa adalci, duk wanda ya kamata a taba an taba. Dan haka ma da suka kawo mana goron gayyata muka zo, kuma mun zo musu da albishir kala-kala na shirye-shiryen gwamnati, musamman ƙarin scholarship da gwamnati za ta yi da empowerment kala-kala da za a yi wanda za a taimaka matasa. Sannan mun ba su shawarwari yadda za su faɗakar da ɗalibansu akan harkokin karatunsu da harkokin da suka shafi su yaƙi shan miyagun ƙwayoyi da sauran abubuwa wanda zai sa su zama shugabanni na gari. Ko sun ce ko an yi zaɓe bai musu daɗi ba ko su, to yawanci akwai hanyoyin da ake bi. Na farko, za su rubuta hukumar zaɓen da ta gabatar da zaɓe, sannan kuma za su iya rubuto kamar ma'aikata ta ce ga inda suke ganin ba a musu daidai ba ko wani abu makamancin wannan. Mu kuma za mu kira su to oda, mu zo mu zaunar da su, mu ba su shawarwari, mu ce ga abin da ya kamata, kuma su bi kundin tsarin mulkin su. Amma dai zuwa yanzu ni ban sami wani korafi ba wanda yake a rubuce ko wani abu makamancin wannan. Cikin wani al'amari, musamman abin da ya shafi harka ta masu ilimi, a ce za a yi shi a cewa wai ko a mutu ko a rai, wannan kuskure ne. Kuma ya kamata duk mutumin da aka yi zaɓe bai samu nasara ba ya rungumi kaddara. Ko ni inda na taɓa yin takara na faɗi da ƙuri'a ɗaya, kuma na rungumi kaddara ba yadda ba ta da tarzoma, na ce in dai dan ni ne na hakura, yau ga abin da Allah ya mayar da ni.
Wannan dai wani gutsire ne daga cikin irin siyasar ɗalibai inda suke ƙoƙarin ɗabbaka demokaradiyya tun daga tushe. Alabashi ya kasance musu wani ma'auni da za su yi amfani da shi, musamman lokacin da suka samu jagorancin al'umma baki ɗaya. Har kullum dai burin tashar Dala Muryar Zamani shine bunƙasa rayuwar matasa ta kowane ɓangare, inda azantawar mu da wata ƙungiya mai rajin bunƙasa ci gaban matasa da ke unguwar Ja'en sun bayyana cewa ganin yadda suke burin matasan nasu su zama wasu ababen koyi ga idanun duniya ya sanya su kafa wannan ƙungiya, kamar yadda sakataren ƙungiyar Sa'adullahi Haruna ya ambata a cikin zantawar mu da shi.
Abubuwan da suka ja hankalinmu suna da yawa, amma musamman irin ganin yadda matasan Ja'in sukan iya bakin gwargwado gurin fita su ga sun zaɓi shugabannin da suka dace, amma kuma idan aka zo a baya ga an kai ga gaci, sai ka ga an bar su matasan na garin kusan a wofanci. Za ka ga cewa matasan Ja'in akwai misali rashin ɗiban su ayyuka ko kuma sama musu wani empowerment da gwamnati take. Gaskiya matasan Ja'in suna samun wato ƙarancin tallafi irin wanda gwamnatoci suke bayarwa, ko na empowerment ko na wasu abu na ci gaba da ya kamata a ce ragowar matasa suna amfanuwa da su, suma a ce suna samun irin wannan.
Ga misali a kungiyance misali kuke zuwa domin ku samo musu waɗannan damarmaki, ko kuma yaya abun yake?
Eh, alhamdulillahi, daman dalilin da ya sa muka yi tunani wajen kafa wannan ƙungiyar kenan yanzu, domin mu ga mun shiga cikin gwamnati sosai ka'in da na'in, mu ga cewa matasanmu suna samun alfanu daga ɓangaren gwamnati, tunda da matasan suna zuwa su zaɓen, amma za a ga cewa tunda babu haɗin kan na su matasan kamar yadda mu yanzu muka fara samu, alhamdulillahi, za mu ga mun yi iya bakin gwargwado wajen janyo hankalin gwamnati domin mu ga cewa wa'innan matasan sun amfana da abubuwan da gwamnati take bayarwa.
Idan muka je ga batun tattalin arziki misali, wani yunkuri ƙungiyar taku take domin ganin cewa matasan Ja'in sun dogara da kansu, ba su dogara da wancan batu da kake na ɓangaren gwamnati ba?
Alhamdulillahi, mun samu kusan haɗin gwiwa da wasu ƙungiyoyi waɗanda suke ba da training musamman a harkar empowerment. Misali, akwai wata ƙungiya da suka zo Mafita da suka gama program ɗinsu a nan firamaren Ja'in, wa'inda alhamdulillahi matasanmu da yawa mun samu an kai su kuma sun yi a fa'idantu da wannan abubuwan, tunda wasu sun koyi takalma, wasu sun koyi jaka, wasu sun koyi abubuwa da dama a irin waɗannan. Kuma har yanzu ƙofa a buɗe take, duk inda muka ji wa'yansu ƙungiyoyi masu irin makamancin irin manufofi namu, ko kuma muka ji wata dama ko daga ɓangaren gwamnati, za mu yi ƙoƙari iya bakin gwargwado domin mu ga cewa mu ma matasan Ja'in ba a bar su a baya ba.
Matasan maza ne kaɗai ko kuma ya haɗa maza da mata?
A maza da mata ne, tunda in ka kalla kamar yadda muka gaya maka a can Mafita, akwai wayanda sun koyi ɗinkin mata da abubuwa makamancin irin waɗannan, maza da mata ne, ba mu bar wai mata a baya ba. Da dama idan irin wannan tamar ta zo, za mu nemi ƴan uwa maza da mata domin mu ga su ma sun shiga ciki.
A fannin rayuwa misali, wane yunkuri ƙungiya take yi domin ganin cewa ta wayarwa da matasan Ja'in kai na ganin cewa sun yi rayuwar da ta kamata, watakila sabanin rayuwar watakila matasan da sai dai a rinka kai da ita?
To, alhamdulillahi, kullum muna iya gwargwado wajen baza komanmu wurin wayar da kan matasa su fahimci cewa su suwani ne ma. In matashi bai san kowaye shi ba, za a dinga amfani da shi gurin harkar shaye-shaye da sauran abubuwa makamancin irin waɗannan, wanda a baya idan ka kalli yanayin Ja'in za ka ga cewa matasan mu wasu ba su da alƙibla, aikin su kawai idan daga shaye-shaye sai kuma in abu ya zo na harkar siyasa a yi amfani da su a irin waɗannan abubuwa. Amma alhamdulillah yanzu za ga cewa wayewa ta zo ta hanyar yadda ake haɗa watakila bita don mu wayar da kansu akan illoli irin na shaye-shayen ko illoli irin na wasu muyagun ɗabi'u, sannan kuma mu ƙarfafa musu gwiwa gurin yadda za a yi su samar wato su sami ingantaccen ilimi, wanda a yanzu nan gaba ma muna da tunanin cewa ya za a yi mu buɗe wata santa da za mu rinka bayar da training ko mu ce extra lesson haka, abin da ya shafi fanni na karatun ilimi, musamman chemistry, physics, maths and English, saboda su ne waɗanda za ka ga duk wani jigo na karatu da za ka yi a gaba da sakandare wajibi ne sai ɗalibi yana da irin waɗannan.
Ce nan gaba kaɗan kenan matasan garin Ja'in su sha kurumin su, ba lalle ma sai gwamnati ta zo, wasu da kansu za su iya riƙe kansu.
A insha Allahu muna sa rai, amma ka san an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Fatan da muke, muna kira ga gwamnati ta zo ta tallafa wa innan matasa da za mu samar wa da matasan Ja'in su zama na cewa su ma sun zama masu dogaro da kansu kuma abin alfahari ga al'umma.
Wannan ƙungiyar taku ya zuwa yanzu za a iya cewa tana da kimanin mambobi guda nawa?
Eh, a gaskiya a zuwa yanzu zan iya ce maka muna da mambobi da za su iya kaiwa a kusan 100 haka.
A nan gaba za ku je mu da ci gaban wannan tattaunawa har ma da yunkurin majalisar dokokin jihar Kano wajen inganta rayuwar matasa. Sai dai kafin nan muke cewa a nan shirin matasa da siyasa na wannan mako ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki Abba Ibrahim Lafazi da Aisha Shehu Kabara, sai Muzammil Ibrahim ya kasai da ke sanya idanu wajen ganin shirin ya zo kunnuwanku yadda ya kamata. Sai kuma jagorar shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq, dukkanin mu ƙarƙashin shugaban tashar baki ɗaya Ahmad Garzali Yakubu. Ni dai sunana Ahmad Rabiu Jayan nake cewa mu haɗu da ku a mako mai zuwa.